Idan ma'aikaci na shi aiki a kullum, to zai cinye albashinsa a mota kawai. Sai da a ce an baka hutun kwana ɗaya ko biyu a sati. Albashin ba zai iya masa cefene na wata guda ba. Asibitoci babu magani, wutar lantarki babu ita, ta kasa tsayawa, babu wadatar ruwa, babu isasshen tsaro, jami'an tsaro babu isassun makamai, amma kullum bashi ake cewa, bashi ake cewa. Yanzu mun jima abin da ake shine, wato ana duk wanda ya fita daga wata jam'iyya ya shiga jam'iyya mai mulki, da akwai kuɗin da aka ware mishi. Kamar da muka ji shine gwamna, idan ya cire jar hularsa, ok, ba mai ko ba mai jar hula ba, in ya cire hularsa, ko ja ce ko ba ja ba ce, in ya koma jam'iyya mai mulki, to za a ba shi biliyon 250. Fa inna lillahi inna ilaihi raji'un. Idan sanata ne ya yi decamping ya shiga jam'iyya mai mulki, za a ba shi biliyon 1. Idan ɗan majalisar tarayya ne ya yi ƙaura, ya yi hijira daga jam'iyyarsa ya koma jam'iyya mai mulki, za a ba shi naira miliyan 500. Idan kuma mutum ya ƙi, a ƙala masa ta'addanci ko haɗa shi da shaho, shaho ko? A haɗa shi da shaho. Mujiya ko? Mikiya. A haɗa shi da mikiya. Ta tona masa asiri tun daga ran da uwarsa ta haife shi. A bi diddiginsa. Duk abin da ya mallaka sai an ƙoƙarin gano ta ina ya samu. Eh? Mai dauɗa ne yake ɗaure mai dauɗa. Babban ɓarawo ne yake ɗaure ƙaramin ɓarawo. Wannan shine abin da ƙasarmu take ciki a yau. Na yi wannan bayani ne don ku fahimci ƙasarmu tana cikin matsala. Idan abin da aka koma kenan ana yi, to muna cikin matsala. Ƙwarai, muna cikin matsala. Sannan kuma muna ƙara kira ga su na gwamnati da su gane cewa ba dabara su ce za ta tabbatar da su a mulki ba. Mulki fa na Allah ne fa. Qulillahumma malikal mulki. Wallahi Allah sai ba su mamaki. Su gama tattaro duk wanda za su tattaro ɗin, a ciwo bashi a ba su kuɗin, in Allah so sai karya su. Abin da zai riƙe su kawai shine su yadda Allah ne yake ba da mulki. Na biyu, su yi ƙoƙarin kyautata ma talakawa, ba zalunta su ba, don su musu addu'a. Halin da Najeriya take ciki a yanzu, halin da gwamnati take tafiya a ciki a yau, ina jin ko malamai zai musu wahala su iya fitowa su ce sun gamsu da yadda ake mulki a yanzu, a zaɓe su su ci gaba a tafi a haka. Kuna ganin malami an zai kare mutuncinsa zai wannan? Ba zai wannan ba. In kaga malami ya fito ya wannan kuwa, to ba amanar Allah yake so ya sauke ba, ba mutuncin kansa yake so ya kare ba. An yi mulki, abubuwa suna tafiya a murɗe, mutane suna kuka, kuma ka zo ka ce kuma a sake tafiya a haka. Ai wancan lokacin da aka yi magana a baya ma, ai ba san kamun lodayin ba ne ko? Eh? Tsammanin alheri aka yi ga mutane. To mumini yana jefa hannunsa a cikin rami da ya cutu sau biyu. To saboda haka sai dai a bar abun a hannun illa ma sha Allahu.
Idan Allah ne so ya bar su su shugabance mu, a ci gaba da tafiya a haka a matsayin jarrabawa, to babu yadda za a yi. Amma dai mai hankali wanda ya san ya kamata ya ga abin da ake yi, ya ce kuma ya kira jama'a kuma ya ce a tafi a haka, to ina ganin zai wahala. Kuma abu na ƙarshe, ana son masu fantamawa su lura da hadisan Annabi Muhammad sallallahu wasallama guda biyu da zan cika da su. Akwai hadithin Abu Huraira radiyallahu anhu da wanda Imam Muslim fito da shi. Annabi sun mana cewa za fa a mayar da wannan kayan da ake ci. Wannan bai isa ban tsoro ba inda akwai imani. Kayan talakawa da ake ci, ake rabewa, ake kasafi, talaka yana fama da bakin talauci, sai da ɗan uwansa talaka ya taimaka masa, ko wani attajiri wanda Allah taɓa zuciyarsa. Haka ake rayuwar, amma ba dai daga arzikinsa na gwamnati ba, daga arzikin talaka na gwamnati da Allah ya bashi daga saman bakwai. To wannan jin wanda yake samu a yau bayi da yawa. Asibiti kai za ka ɗauki nauyinka, ko ruwa kai za ka saya, wuta kai za ka biya, to saboda ilimi kai za ka biya. To wannan fa za a maka shi daga cikin arzikin da Allah maka ne. Yau sai dai al'umma su taimaki junansu. Masu social media da suke hasko halin da wasu talaka suke ciki, waɗansu masu kirki suna taimaka musu. Yau da haka ake tsira. Allah ne kaɗai san mutane da suke mutuwa a yau, ko da ciwo da ko da bakin talauci ko da bakin ciki. Yara ga shi ne sai lalacewa suke yi, ba abin da aka tanadar musu na masana'antu, na ɗaukan aiki. Yau yaro ya gama makaranta sai ya san wani babbawa ne kafin ya samu aiki, ko mai karanta kuwa, ko kuma mahaifinsa yana da kuɗi kamar miliyan 3, a sayi aiki, a sayi aiki, kuma shi ma babu, bai da tabbas. Yau halin da kasanmu take ciki kenan. Ya kamata a gaya musu wancan hadithin. Waɗannan abubuwan da aka ɗiba za fa a mayar da su fa. Annabi sai da rantsuwa fa, la rantsuwa irin ta Annabi Muhammad sallallahu, wanda ya kokontanta musulmi ne ko kafuri, musulmi ne ko kafuri, kafuri ne. Ko ya yadda zai mayar da abin da ya ɗiba ya zama musulmi, ya ci gaba da zama musulmi, ko kuma ya ce ƙarya ne, tun daga nan ya zama mai, ya zama kafuri. Na ɗaya kenan. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ina masu rabon fuloti, a raba fuloti, a ɗabi hekta hekta, A zo Abuja a yi kallo ko inda ake share daji ana mallaka ma kai. Talakawa ba sa iya mallakan fuloti. Mafi yawancin 'yan Najeriya wato suna kwana ne a gidajen da ba nasu ba. A 'yan Najeriya waɗanda suke da gidajen kansu da wanda suke zaman gidan haya, da 'yan gidan haya sun ninka wanda suke da gidan kansu ninkin ba ninki. Wani ma gidan haya ma ba ya iya biya, kuma ɗan Najeriya ne. Arzikin Najeriya yana da haƙƙi a ciki. A duk wanda ake raba fuloti, mutum ya mallaki fuloti inda zai gina gida 700 shi kaɗai, ba sisinsa, kawai ya amfani da mukaminsa ne ya mallaki wannan fuloti. To ga abin da manzala sama yake cewa, duk wanda ya mallaki wani fuloti daidai da faɗin inci 6 ba da haƙƙi ba, ranar lahira za a naɗe masa wannan ƙasar tun daga sama har zuwa ƙasan bakwai, a ɗora masa a kan shi. To muna fatan wannan mun yi shi ne a matsayin nasiha, ba Tona asiri ba, ba kuma cin mutunci ba. Idan za ta yi amfani, sai a ɗauka a yi amfani da ta a yi gyara. Hadithai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka muna kira ga shugabanni, idan gyara suke so, to su ɗauki hanyar gyara. Idan kuma zalunci ne suke so su yi da gangan, ba gyara suke so su yi ba, to su san cewa Allah yana ganin su kuma yana sauraron addu'o'in waɗanda aka zalunta. Allah zai hukunci. Allah ka mana hukunci mai kyau. Allah Maɗaukaki, ka kyautata mana ƙasanmu. Allah, ba a cikin son ranmu ƙasanmu take lalacewa ba. Allah, muna ganin ƙasashen duniya na ƙasa-ƙasa da mu da suke farfadowa. Da Allah ka sa ƙasanmu tana daga cikin wanda za ta farfado. Allah ka sanya jagorancinmu a hannun masu tsoronka, masu ƙaunanmu, masu ƙaunar ƙasanmu. Allah, muna roƙonka, kakka ba da shugabanci a hannun waɗanda za su zalunce mu kawai. Allah, waɗannan da suke ta shirye-shiryen ta kowace hanya ce sun jagorance mu, idan za su gyara halayensu, zama mutanen kirki, su yi abin da ya kamata, Allah ka ba su. Idan kuma aniyarsu ita ce ci gaba da yin barna, ba tunanin 'ya'yan talakawa a ƙasar nan, ba tunanin al'umma ba, ba tunanin gyaran ƙasa ba, to Allah ka karɓe shugabancin daga hannunsu, ka ba mu waɗanda suke da kyakkyawan zuciya, wanda suke da niyyar alheri, waɗanda suke da niyyar gyara. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Allah saka da.